السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana shugabannin jam'iyya, a jagororin wannan mazaɓa, mai girma DMD na hukumar Kasko, babban mashawarci ga mai girma gwamna a ofis ɗin advisor national and international, mai girma Amadu Aiji, a SR na hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano, a yan uwana dai da sauran baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, shugabannin jam'iyya, ina taya mu murna bisa bayan rushe mu da aka yi, kuma kotu ta dawo da mu a matsayin shugabanni, wanda har a wannan gaba mu ne shugabannin jam'iyyar NNPP a mazaɓar Kawaji. Ina taya mu murna ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda kuka sani, an ɗan samu farraƙu, fitintunu sun shigo cikin wannan tafiya, kuma babu abu na alkhairi da Allah ba zai jarabce shi ba ta wannan ɓangaren ko ta can ɓangaren. Mu kaddara cewa wannan jarabawa ce daga Allah, kuma mu roƙi Ubangiji Allah ya sa wannan al'amari shi ne mafi alkhairi a cikin wannan tafiya. Kowa ya sani irin ibtila'i da muke ciki. Mai girma gwamna, yau an wayi gari a jihar Kano baya iya kiran hukumar 'yan sanda ya ba su umarni. Ga fitintunu na masarauta, ga wa'yancan mutanen da muke tare da su na wancan jam'iyyar suna ta taso da fitintunu na rigingimu da za a yi, wanda kun sani mu a tsarinmu ba mu da buƙata yau a ce an rasa jini ko na tururuwa ne, ba na ɗan adam ba. Wasu daga cikin wanda suke tare da mai girma gwamna suka yi nazari, suka kalli al'amarin nan, to wace hanya za a bi domin a samu zaman lafiya a jihar Kano? Irin wannan ayyuka da mai girma gwamna ya ɗauko yake ta yi, ya za a yi a samu nasara a maimaita wannan gwamnati, a ci gaba da waɗannan ayyuka, kuma jihar Kano ta tsaya da kafafunta? Kowa ya sani shugabanci da aka yi a baya na jihar Kano, hatta ma'aikaci sai an tasi kuɗinsa, wanda wannan duba abu ne mai daɗi ba. Ɗan fensho ba za a biya shi fenshonsa ba har sai ya biya wani one over three na wannan kuɗin, a sai an ya kusa. To saboda haka dole ne a tsaya a nazarta, kuma mun san irin wahalhalu da aka sha da addu'o'i cikin wani ba wanda bai sani ba na addu'o'i da aka yi. Haka kawai mun yi zaɓe sahihi na gaskiya. Ba na jin da akwai wani zaɓe da aka taɓa yi a ƙasar nan wanda ya kai kyakkyawan zaɓe da aka yi a 2003. Haka kawai aka zo ko mana cewa mai girma gwamna ba memba ba ne na wannan jam'iyya, sannan kuma aka zo da fitintunu, aka ce sai an ƙwace zaɓen nan. Kun ga yadda muka yi ta dage har aka je Supreme Court. To dole sai an tsaya an nazarta. Kuma mai girma jagora, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma ya kalli.